Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dalilin Kishiya. Kashi na 64 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tun da aka fara maganar neman auren Zulaiha bai yi magana da Saba, da mahaifinta yake magana, kuma yanzu ma dole ya sanar da shi halin da ake ciki. Fatan shi dai Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi, kuma Allah ya ba Zulaiha miji na gari. Sai da ya ta maza sannan ya iya kiran mahaifin nata ya sanar da shi halin da ake ciki. Ya mishi nasiha sosai, nuna mishi ba wani abu ba ne, a dai ci gaba da addu'a Allah ya fito mata da miji na gari. Ya ƙara ba shi haƙuri sosai, kuma ya ce ita ma Zulaihan ya ba ta haƙuri. Sai da suka gama waya sannan ya kira Atiku ya sanar da shi. Suka ƙara jajantawa, ya ce mishi shi ma ya ba wa Sa'a haƙuri da babban Zulaihan. Mahaifin Zulaihan ko yana gama waya da abban ya shiga ya sanar da sa halin da ake ciki. Abban ya riga ya ba shi haƙuri kuma yana ganin girman sa, don haka ko zai ce wani abu sai daga baya, tunda da yanzu Zulaiha ba ta gidansa, to komai ma ya zo da sauƙi. Lokacin da aka yi wannan maganar, lokacin ne da Sa'a ba ta buƙatar ƙarin tashin hankali, saboda tana ta fafutukar yadda za ta yi ta rusa magana auren su baba. Dan a faɗar ta, in dai ba aura a danginsu ba sai dai a auro bare. Yanzu kuma gashi an gaya mata maganar da ta rusa duk wani farin cikin nata. Wa me yasa ma ya yake yi mata haka? Ba zai kira ta ya faɗa mata wannan maganar ba sai ya faɗa wa babban Zulaiha. Yanzu ta san fitar nan da yayi tafiya zai yi ya faɗa wa ƴan uwansa, su kuma sun samu abin yi wa dariya saboda tsabar bakin ciki. Saboda wannan takaicin ranar da matsanancin ciwon kai ta kwana, dan hatta sabon gidan da Muntari ya kai Zulaiha sai da ta ɗauko hotunan ta turo wa umman tata, ita kuma ta tura wa ƙawayenta domin su gani. Tabbas za ta sha kunya idan maganar fasa auren nan ta fito. A zaune take a falo ita kadai, ta kunna tashar NTA Hausa tana kallo. Ta jiyo muryar maman Farida suna gaisawa da Malam Bala. Kafin ta gama mamaki ta yi sallamar ta a bakin ƙofa. Ta miƙe ta buɗe ƙofar tana amsa sallamar ta, ta shigo suka ƙarasa zama. Rakiyar kura za mu yi kenan ko me zan ce, ɗazu fa na shigo. Wallahi daga wajen biki nake, ko gidan ma ban shiga ba. Ga alama nan bikin wa kuka yi? Bana jin zaki san su, can bayan layin mu ne wajen masallaci. Ni ma ba a nan unguwar na san su ba. Uwa amaryar ce, tare muka taso da ita. Allah sarki, Allah ya sanya alkhairi. Ta miƙe tana faɗin, bari na kawo miki ruwa, yanzu haka a ƙasi ka je har layin masallaci ko? Ta dafe hannuwanta, ai ban ruwan nan. Ta dawo ta zauna tana mamaki. Kafin ta yi magana maman Faridan ta ci gaba. Ni dai ba na son abin ya zo kamar na yi miki gulma, amma gaskiya ba zan iya zama ba sai na faɗa miki, ko babu komai sai ki ɗau mataki. Gabanta ne ya faɗi, ta ɗan zaro ido cikin sauri ta katse ta. Kishiyar ki wace irin yarinya ce ne abban Khalifa ya auro? Kin san kuwa me ta je tana faɗa a unguwa? Can a gidan biki fa, can a gidan bikin nan fa, kalli nisan layin nan, amma a can na jiyo wai an ji daga gare ta yawon bariki kika tafi da abban Khalifa ya kore ki. Wai yanzu halin da ake ciki ma cewa yayi sai kin yi gwajin kanjamau sannan zai yi rabon kwana da ke. Wai gwajin ne baki ba shi yasa ta bar muku gidanku. In kin yi gwajin sai ya je ya dawo da ita. Ta jijjiga kai kamar mai tashi daga bacci, ta bi maman Farida da kallo. Ta ce, ban gane ba maman Farida, ki yi min bayani a hankali. Sauda ko? To ta gama yayatawa a unguwa wai yawon bari kika tafi. Yanzu ma ta san abban Khalifa ya ce kin ya sa kiki je ki yi gwajin kanjamau. Hakan ne zai ci gaba da zama da ke, in ba haka ba sai dai ya zaba ko ke ko ita, in dai baki je kin yi ba. Ta rufe idanuwanta tana jijjiga kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan yarinyar me take so da ni ne? Zina? Ni za ta yi wa kasafin zina? Ta gama yi min kasafin kisan yaron cikin ta, yanzu kuma ta bullo ta nan ko? A gidan biki? Kwarai kuwa, dan ni din ma bana jin an san alakar mu da ke aka yi zancen a kusa da ni. Tunanin da nake yi dai matar da take mata wanke-wanke ce Balaraba ko? To ita ce ta je musu da zancen, dan har da ita a masu yin aikatan bikin. Suka yi shiru na ɗan lokaci, takaici ya kama Rabi, ta sa hannu ta share kwalla, ta dafa hannun maman Farida. Yau kika ji zancen nan maman Farida? I yanzu ma kuwa, sai dai kamar ba yau suka fara maganar ba, mai da zancen kawai suke yi. Kuma dama tun wajen sati 2 da suka wuce, Salame min kitso ta so ta gaya min wata magana mai kama da wannan. Bata ga fuska ba ta haɗiye zancenta. Ni kuma ban zata abin ya kai haka ba, kawai sai na ɗauka gulmaki ne.
Gulman maki ne nasu da sai sun yi tunda sun san kin fita kuma kin dawo. Lalle ne. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Momi ta nisa ta ce, lalle yarinyar nan tana buƙatar na koya mata hankali. Tabbas yanzu za ta gane ba ta da wayo da ni take zancen. Gaskiya dai ya kamata ki ɗauki mataki a kanta saboda ta wuce gona da iri. Har shi ma abban Kalifan, tunda ai ko babu komai shi ya bata dama, kuma na tabbatar ta faɗa masa wannan magana shiru ya mun, ko kuma shine dalilin da ya sa ta tafi, don kin san da ya ce min ta tafi ni ma ban nemi ƙarin bayani ba, kuma ya san bana son hirarta, don haka shi ma bai ce komai ba. Maman Fariya ce ta ɗan sassauto ta ce, to amma dai ki ba a hankali, ki saurari abin da abban zai ce, tunda ke da gani a zaman ku daga dawowar ki zuwa yanzu idan yana zargin ki da wani abin ai da kin sani. Wallahi babu wani alamar zargi, komai normal. Dan da na dawo ma kwana na ɗaya raba mana kwana. Tun daga rana kuma babu fashi sai ranakun da ba a nan take ba. Har yanzu ma lallaba ne yake idan ni abun ma har ya fara bani haushi. Ba na so na ga kamar ana tsoro na, na fi son mu da normal kawai, yanda ni ma zan zama normal. To kin ga kenan ita ta san kin bibin da ta kulla. Suka dan yi jin momi ta gyara zama ta ce, to ko ma shi yasa ta tafi gidan nasu shi kuma ya kibinta. Babu mamaki ta so masa da zancen ya ki saurara ta, shi yasa ta tafi gidanta. Ta tafi gidansu ta zata zai bi ta da magiya. Kuma ai kuwa zan yi maganin ta. Da ita da duk wanda ya tsaya mata. To gaskiya dai ya kamata don wannan iskancin nata ya fara yawa. Ko a addini wannan kasafi biyun da ta miki hukuncin su mai zafi ne. Suka yi sallama, maman Farida ta fita ta bar momi ranta ga baki ɗaya a ɓace. Ta rasa me yasa yarinyar nan ta damu da rayuwarta. Duk yanda za ta yi ta ɓata mata suna shi take so. Tabbas wannan karan ba za ta saurara mata ba. Daga ita har wanda yake tsaya mata sai sun gane kuransu. Idan kuma abin ne ya tsaya mata za ta ji. Haka yara suka same ta bayan da suka bar ta ba, suka ta faman tambayar ta me ya same ta. A ƙarshe dai ta gaji sai ta ce wa auta kanta yake ciwo amma ta sha magani. A haka suka taya ta ta abincin dare ta gama tsaftar jera a tebul. Dab da magarba ta shiga ɗaki bayan ta sanar da su idan ta idar da sallah ba za ta fito ba, hutawa za ta yi. Ta yi sallah ta zauna akan dadduma ta ɗauki lokaci tana addu'o'inta. Bayan ta gama ta tashi ta koma kan gado domin ta ɗan miƙe. Kamar kullum sai bayan isha'i Abba suka dawo daga kasuwa shi da Mari, saboda yau Salim bai je kasuwa ba, yana project a makaranta. Har ya gama duk wata hidimarsa bata fito ta je ta mishi sanin da zuwa ba kamar yadda ta saba. Da yake yara sun faɗa masa abin da ta ce sai ya rabu da ita zuwa jimawa. Yana zama cin abinci ta fito bayan ta mishi sanin da zuwa ta ja kujera ta zauna akan dining din. Sannu, kan naki yayi sauƙi kenan. Iya, alhamdulillah, to masha Allah, amma dai ya kamata ki yi haƙuri gobe ki je ki ga likita. Kin ga zazzaɓin nan sai kwantar da mutane ke yi, gara ki je a duba ki sosai. Ta murmushi ta ce ko yanzu ma kan yayi sauƙi, amma in dai ya kuma ciwo daga nan zuwa gobe sai na je asibiti. To Allah ya ƙara lafiya. Suka nan taɓa hira har ya gama cin abincin, sai da suka gama da abin da za su yi suka yi shirin bacci. Bayan ya yi da shafa'i da wutur ya tashi daga kan darduma ya koma kan kujera. Ta matso gefen gadon yanda za su fuskanci juna. Ta ce, abban Khalifa. Ya gwada kallon wayar da yake ce, na'am. Ashe kun yi magana da Umman Nawara, wai yawon bariki na tafi, don haka sai na yi gwajin kanjamau za ka yi rabon kwana da ni. A zahiri ta ga razanar da ya dan saura kaɗan wayar ta subace daga hannunsa. Ya ajiye wayar akan daddumar da ya tashi ya matso da kujera ya dawo gabanta sosai ya ce, subhanallahi, yanzu yarinyar nan bata ji maganar da na faɗa mata ba kenan. Ta dago ga idan ta wadda ta yi za ta dube shi. Akwai ne ka faɗa mata kenan? Ya za a yi na faɗa mata? Kwanan da take magana tun yaushe aka raba, kuma wannan aiki za ki ba da labari ko? Suka ɗan yi shiru, nan da nan hawaye suka wanke mata fuska. Ya ƙara matsa gabanta da kujerar ya matso gaban kujerar sosai. Ya kamo hannuwanta da suke ajiye akan cinyarta ya ce, Rabi. Ta dago ta dube shi da idanuwanta da suke cike da hawaye. Ni ne mijinki ko? To wannan tafiyar da kika ga ta yi, ji nake yi kamar ina tare da ke ne. Duk ma inda kika je ne. Ni na san ke tawa ce ni kaɗai, bana zargin ki da komai kuma ba zan taɓa zargin ki ba. Ita ta kirkiri zancen ta, ta faɗa mun kuma na faɗa mata bana zargin ki, ni na san inda kika je da abin da kika yi a can. Kuma sannan na tuna mata girman kasafin zina a musulunci, amma bata ji ba. Wannan kam ba da ke take ba, da ni take yi, dan sunana take so ta bata. Ta ajiyar zuciya ya saki hannuwanta ya tallafo fuskarta.
Ki daina kuka, bana son kukanki ko kaɗan. Ta janye fuskarta da hannuwansa, ta sana ta hannun ta share hawayen. Dole na yi kuka, ta gama bazawa a unguwa cewa yawon bariki na je. Har ma ta baka sharaɗin sai na yi gwajin kanjamau sannan za ta kwana da kai. Wai shi yasa ma ta tafi gida. In ka sa ni gwajin sannan sai ta dawo. Yanzu haka bayan an gama gulmar ta saka an kore ni, yanzu kuma an koma ana cewa yawon bariki na je. Dama ga wancan karan da ta ce na kashe mata yaro a ciki. Ya jijjiga kansa wanda kawo yanzu sarawa yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya zai yi da Sauda ne? Dan yanzu in ya sake ta magani yake ba zai wuce ba. Wannan cin zarafin da ta yi masa har ina, ko shi ma dole ya ɗauki mataki a kanta. Ya tura kujerar baya zauna a gabanta kamar mai roƙon gafara. Ki bar ni zan ɗauki mataki a kanta. Ta ɗago kanta ta kalle shi da idanuwanta masu cike da hawaye ta ce ka ɗauki naka matakin, ni ma zan ɗauki nawa. Don wallahi sai na yi ƙarar ta gobe amma zai samu min lauya ma da kotu. Wallahi ba zan yarda ba. Ya sake kama hannunta ya dubi idanuwanta ya ce hakan yayi. Idan kina so ma da kaina zan samu miki lauya da safe. Kafin na fita sai ku yi magana da shi. Haka suka kwana ya lallashe ta yana faman ba ta haƙuri tare da jaddada mata goyon bayansa. In dai har ta bashi dama zai haɗa ta da lauya ne babba, kuma shi zai biya komai don ko shi ma ya fi so Sauda ta girba abin da ta shuka. Yanda suka yi maganan nan bai taɓa zaton za ta fitar da ita ba, amma a shewa har ta baza a unguwa. Sai yanzu ya sake yin nadamar korar da ya yi wa Rabi, kuma ya sake nadamar auren Sauda. Ita kam Rabi da yake yana tarairayar ta, daga baya bacci ne ya ɗauke ta, amma shi yanda ya ga dare haka ya ga rana. Sai bayan ya dawo daga masallaci sallah asuba sannan ya samu ya ɗan yi bacci. Da yake yan makaranta suna hutu, Ahmad bai fita da wuri ba. A zaune abin ya same su shi da momi akan danin. Ta riga ta game mishi bayanin abin da ya faru, kuma lauya take so, dan yau take so a shigar da kara sada a kotu. Shi ma Ahmad din ran shi yayi matuƙar ɓaci, nan ya faɗa mata idan ya fita zai tsaya wajen abokinsa wanda lauya ne dan ya sama mishi lauya. Ya ƙara soja kujera ya zauna bayan ya amsa gaisuwar Ahmad. Ya ce ai na gaya miki ni zan haɗa ki da lauya, in ya so idan aikinsa bai yi miki ba sai ki nemi wani ko? Na fi so dai ka bari na nemi wani, kaga har yanzu ita ɗin matarka ce kuma uwar yayanka ce, idan ka yi shari'a da ita ba ka yi wa yaranka adalci ba, kuma ka bar musu abin faɗa musamman ma da suke mata. Ya sunkuyar da kansa, tabbas maganar ta haka take, amma yana so ya koya Sauda hankali. Ya dago ya dube ta domin ga baki ɗaya ta goge mishi lissafi da maganganunta waɗanda a zahiri abin da ta faɗa gaskiya ne. Ta daura tafin hannunta akan hannunsa da suke dunkule akan tebul ɗin ta ce babu komai, ka bar ni da ita, kada ka yi abin da za ku bawa yaran ku abin faɗa, ka bari su ji da wadda ita kaɗai ta janyo musu. Ya jijjiga kai alamar ya amince, ya duba Ahmad ya ce duk wani femen da za a yi ka samu Madu, kada ka sake ka biya ko sisi. To abba bari na kawo maka abincin. Ta miƙe ta shiga kicin domin ta ɗauko abincin da bata riga ta jera ba saboda yadda ta tashi ba a yanayi na walwala ba. Ahmad ya tashi ya bi ta kicin ɗin don ya taya ta kawo abincin. Bayan sun gama ajiyewa ya musu sallama ya fita. Kafin ya shiga banki sai da ya yi wa baba waya ya sanar da shi halin da ake ciki, inda ya ce ya bar masa magana yanzu zai samo lauya. Wajen ƙarfe 10 Ahmad ɗin ya kirawo ta ya sanar da ita baba ya samo lauya zai zo ya ganta. Sannan ya haɗa lauya ɗin da Ahmad ya ce su je gida ya kai shi wajen momi. Duk wasu tambayoyi da lauya ɗin yake da Duk wasu tambayoyi da lauyan ɗin yake da su, momi ta ba shi amsa da duk wasu bayanai da yake buƙata. Ya sanar da ita zai zo su ƙara samun hujjoji musamman ta hannun waɗanda suka fitar da zancen. Ta yi mishi alkawarin za a samu. Ya mata alkawarin yanzu yana fita zai je shigar da ƙara yanda suka yi za ta je. Sai da ta saka mata a gaba ta ja mishi kunne ta sanar da shi ba ta ma so kowa ya ji zancen nan, don so take kawai Sauda sai dai kawai ta ji sammaci. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.